وصل على محمد وآل محمد. اللهم صل على
وعجل فرجهم واشفهم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمين. Insha Allah da yake yau su malam ba sa nan kuma a ta'alimi ne da daman aka saba ana gabatar da shi a cikin littafin Arba'una Hadithan na Imam Ruhullah Qudisa Sirruhu, Imam Khomeini kenan, wanda kuma daman dai shi littafi ne wanda yake ahala mutum ya zama cewa wato ya daidaita akan tafarki wanda yake na suluki da kuma akhlaq, wanda hadisai ne wayanda gaskiya kowa ya duba su ya ga yanayin siyaƙin yadda Imam ya jero su, ana so ne a gina ka ta yadda zai zamanto cewa ka zama mutum. Saboda shi mutum ba kamar sauran dabbobi ba ne ta yadda su ana haifansu nan da nan sukan kammala. Shi mutum a lokacin da aka haife shi to akwai gaskiya matakai wanda suke masu yawa, na san an riga an sani ba sai mun taɓo wa'annan ba. Kuma bayan ya girma ma za ka ga matakai zuwa matakai, inda za a bar shi haka sakaka, duk da cewa dai yana da hankali, kuma hankalin idan dai aka yi amfani da shi bisa yadda ya kamata to za ka ga cewa dai rayuwar dai ta sha bamban da ta dabba. To amma mutum gaskiya yana da ɗawainiya wacce take mai yawa, wanda kuma za ka ga abin da Imam ya ta ƙoƙarin ya zama ya ɗora mu a kai kenan. Shi sa ya dinga ɗauko abubuwa ɗin daki-daki ta yadda za su taimaka mana ya zamanto cewa ainihin mun kammala ɗin. To na san dai a 'yan satittika ko kusan zan ce wata, in ban ce watanni ba, malam ya yi ta mana bayani da kuma bahasi akan abin da ya shafi mutuwa. Da yake mutuwa wanda na san ya yi bahasi da yawan gaske. Akwai karatuttuka dai na satittuka sosai wanda duk dai akan mutuwar aka yi. Ta yadda ya zama ba a dai kammala ba. Na san ko satin da ya gabata ma dai an yi akan mutuwa ɗin. To ba zan so ya zama na shiga wani abu daban ba, da yake tunatarwa ce, zai zama mun ɗan yi tambihi dai a kai, duk da cewa ba mamaki mu ɗan taɓa wasu abubuwa ɗin. To akwai hadisi na 22 wanda yake magana akan al'insan wa karahatul maut, mutum da kuma ƙin da yake yi wa mutuwa, ma'ana ƙiyayyar mutum zuwa ga mutuwa. Mutum baya son mutuwa, duk da cewa duk wanda ka same shi kace yana son aljanna zai ce maka eh, kuma ba wanda zai shiga aljanna ba tare da ya mutu ba, ko? To amma kuma aka ce mishi ya mutu zai ce maka a'a. Ina fata an lura. To shi ƙin mutuwa ko kuma ita mutuwa ɗin kanta, me yasa mutum yake ƙinta?
Akwai bayanai da masana suka yi sosai akan abin da ya shafi dalili da ya sa mutum yake ƙin mutuwa. Amma bari kafin mu shiga wani abu, bari mu ɗan duba hadisin da shi aka kawo daga Imam As-Sadiq alayhi salam ƙala, inda yake cewa ja'a rajulun ila Abi Dharr, wani mutum ya zo wajen Abi Dharr al-Ghifari. Faqal, sai yake ce mishi, ya Aba Dharr, ya kai Aba Dharr, malana nakrahul maut. Yace menene ya same mu ne muke ƙin mutuwa? Faƙala, sai ya ce, li'annakum ammartumud duniya. Yace kuna ƙin mutuwa ne saboda ku kun raya duniyarku, kun raya ita wannan duniya ɗin. Wa kharrabtumul akhirah, sannan kun rusa lahirarku. Fatakrahuna an tunqilu min umran ila kharab. Saboda haka sai kuke ƙin a ɗauke ku daga gurin da yake ƙawatacce rayayye, akwai ku zuwa gurin da yake rugurgujejje rusashe. Faƙala lahu, sai yake ce mishi, fa kaifa tara qudumina ila Allah? Yace ya kake ganin komawanmu zuwa ga Allah? Ƙala Abu Dhar, sai Abu Dhar yake ce mishi, urudu a'malakum alal kitab. Yace ku kara ko ku bujiro da ayyukanku, ku kara shi zuwa ga littafin Allah. Ku ɗauko ayyukanku sai ku kara su da littafin Allah, ku auna. Ma'ana littafin Allah ya zama mizanin ma'aunin ayyukanku. Ma'ana ya zama shine ma'auni na ayyukanku. Ku auna shi, ku sa Ƙur'ani ya auna, ko kuma ku auna ayyukan da kuke da Alƙur'ani ku gani. Inna Allah ya ƙul, lalle Allah ta'ala yana cewa, innal abrara lafi na'im. Lallai waɗanda suke bayan Allah na gargaru, bayan Allah na ƙwarai, lafi na'im, suna cikin ni'ima, a cikin ni'ima suke. Wa innal fujjara lafi jahim, su kuma fajirai suna cikin wutar jahim. Da menene na'im gida ne, jahim shi ma gida ne. An lura ai akwai wasu da suke wasu zaka ga akan yi magana akan cewa kaman estate ne. An san estate a nan ko? Ba akwai irin GRA ɗin nan ba, da kuma ghetto da wani wane ne da sauransu a nan duniya ko? Ba na manta akwai wani da ya taɓa shigowa unguwan wasu talakawa ya ga irin gine-ginen, sai yake cewa shi wallahi gurin nan yana ganin shi kamar zoo. An san zoo ko? Irin gidan namun daji ɗin nan, irin anguwanninmu ɗin nan da zaka ga ga gida ga gida waye ga shi, kawai yana kallon gurin kamar zoo ne, saboda shi yana rayuwa a wani katafaren guri ne mai gini wanda yake ba a magana. Ina fata an lura. To na'im wannan Allah kaɗai ya san wane irin gini tsari yake da shi. Babu wani abu da zaka iya kwatanta wannan na'im ɗin da ake maganan shi. Ina fata an lura. Wajen ƙawa, duk irin ci gaban da aka samu a duniya ba zai taɓa misaltuwa da, an gane ko? Ba zai taɓa misaltuwa da na'im ba. Sannan jahim wato guri ne wanda yake na azaba, wanda aka yi shi don azabtar da mutum, wanda shi ma duk irin abin da za a tanada a wannan duniya ɗin wai don a misalta jahim da shi, to ba zai iya ɗauka ba. To sai aka ce al'abrar, abrar wato ainihin daga nan ne? Saboda haka abrar Wato abin nan su bayan Allah kenan na ƙwarai, ko bayan Allah wanda suke na gargaru, su suna cikin na'im, ma'ana suna cikin ni'ima ko gidan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada, wanda kuma ni'ima ce wacce take ba za ta misaltu ba wajen cika da kamalarta. Sannan su kuma fujar, fajirai kenan, to lafi jahim, su kuma suna cikin wato ainihin jahim. Akwai ibaro da malamai suke bayani a kansu dangane da abin da ya shafi wani lokaci idan aka kawo abu sai a kawo muƙabil ɗin shi. An gane muƙabil ko? Ma'ana idan aka kawo abu sai a kawo kishiyan shi. Kamar yanzu an kawo na'im. Na'im nau'i ne na gidan aljanna ko? Da aka kawo. Amma abrar aka ce. Abrar wannan wani wato wata daraja ne na wasu bayan Allah wanda suka yi aiki na ƙwarai kuma suka sami yardar Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan na'im ɗin. Fujjar su kuma fajirai ne. Kaga fujjar ɗin nan kuma cewa fajirai. Shi kuma fajiri, kaga abin nan ɗin guda biyu wanda suke can ƙoli, kowanne yana da ƙolin shi, yana da ƙolin shi, wanda ƙolin wannan imani ne, ƙolin wancan kuma kafirci ne. Akwai kuma a tsakani akwai wani abu, ko ba haka ba ne? Kamar misali, kafirci, akwai abin da bai kai kafirci ba, wanda shi kanshi fajirci ɗin zai iya shiga ciki. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda kun ga abin da yake nuna mana shine a tunani ne. Idan mutum tunanin shi ya kulle, ya zama yana da dogon buri, to dole zai zama yana da tsoron mutuwa. Wannan ka'ida ce. Amma idan mutum yana da tunanin lahira, kuma yana da tunanin ya gyara lahiran shi, yana da wani gida a lahira, to zai yi ƙoƙari ya dinga ayyuka wanda suke masu kyau. Saboda haka shi ba zai zama ya samu matsaloli ba. Kuma kun ga shi matsalar mutum ya takarkara ya tara rayuwar shi a duniyar nan, matsalar ita ce abin da zai faru da shi shine ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ba shi ba kwanciyar hankali. Shi kenan a cikin hawan jini da tension da depression. An san wayannan cututtukan ko? Duk wayannan cututtuka ne wanda suke suna nan suna damun mutane da yawa. Saboda me? Saboda sun ɗibi rayuwar duniya sun sa shi ne a a'ala. Kuma duk wanda ya sa rayuwar duniya a matsayin ita ce ƙololuwar neman shi, to ba zai taɓa kwanciyar hankali ba. Kai da nutsuwa a rayuwa har abada. Shi sa idan mutum yana son hankalin shi ya kwanta, ya dinga tuna mutuwa. Idan kana tuna mutuwa, kana tuna za ka koma zuwa ga Allah, to hankalinka zai kwanta. Saboda me? Zuciyarka duk wani abu da kake da shi na nan duniya za ta guguntule shi, za ta rage tasirin shi. Tasirin ba zai zama ya ta'allaku da ranka. Amma daga lokacin da ya zama duniyar nan ta ta'allaku da zuciyarka, to ko ka aibo kaya, za ka yi ta wahala ne. Ina fata an lura. To shine yake cewa na yake cewa wa haza natijin an naqsun fil iman. Wannan kuma yakan taso ne a sanadiyar rauni na imani. Walau kana al-iman qawiyan, inda imani ya kasance yana da ƙarfi, laman shagalu bid dunya, da mutum bai shagaltu da duniya ba, wa ghafalu anil akhirah, ya kuma gafala da lahira. Kaga in ka duba Qur'ani yana cewa hudan lil muttaqin, ko sai ka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zaka ga duk wasu abubuwa ne wayanda suke nuna cewa akwai imani. Saboda haka shi imani idan akwai shi, to yana rage tsoron mutuwa. Yana rage tsoron mutuwa, ko in ce yana cire tsoron mutuwa. Ma'ana a nan zaka iya aunawa duk lokacin da kaga kana tsoron mutuwa, tsoron mutuwanka ya yawaita, ya yi tsanani, to ka binciki kanka. Fal wahshatu wal karahiyatu wal khawf Min al-maut huwa iwijaj fi sulukina. Shine yake cewa lallai mutum ya dinga zama cikin firgici da mummunan ƙiyayya da tsananin tsoro zuwa ga mutuwa, wannan yana nuna karkacewa ne daga asalin tafarkin Allah, kaucewa ko gocewa daga asalin tafarkin Allah. Wa khawfuna min al-hisab, da kuma tsoronmu zuwa ga hisabi. Li'annana nash'uru duna an nadri, saboda mu muna ji duna an nadri, ba tare da mun sani ba, bi annana muqassirin, cewa mu masu takaitawa ne, wa ghafilin, masu kuma rafkana ne an zikirillah, gabarin ambatan Allah, wal akhirah. Yake cewa falau anna sulukana wa ada'a wajibatina, yake cewa inda a ce tafarkin da muke bi da kuma wajibi da muke saukewa da kuma imaninmu wanda yake ingantacce, imanuna sahi, a ce dukansu ingantattu ne, la sha'irna bil itmi'innan, to da za mu ji hankalinmu ya kwanta. Sai mu ji hankalinmu ya kwanta idan dai wayannan abubuwan suna tattare da mu. Wasakina, sai mu ji kwanciyar hankali fi qulubina, a cikin zukatanmu. Wa ma khifna al-maut, to da ba za mu ji tsoron mutuwa. Li'anna al-mu'min al-muqin, domin shi mumini wanda yake mai cikakken yaƙini, ya arif, yana da masaniya cewa annallaha adilun, cewa Allah ta'ala mai adalci ne, wa hisabuhu adil, kuma hisabin shi akwai adalci. Wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah ta'ala mai gaggawan hisabi. Walakin sai dai lil asaf, abun bakin ciki, anna imanana, cewa lallai imaninmu kadi nadaba fi qulubina wa imanina mutazalzil. A gani ko yake cewa imaninmu ya yi rauni a cikin zukatanmu, sannan imanin namu sai zama yana raurawa. Wal ilajul hasim huwa idkhalul iman fil qalb. Yake cewa magani wanda yake me wanda za a ce magani take yanke, an gane maganin da yake take yanke shine imani ya shiga cikin zuciyar mutum. Muna fahimtar wannan? Mana idan imani ya shiga cikin zuciya, imani bi kulli ma'anar kalma, ana ganewa ko? Ma'ana imani sosai, abinda ake kira imani, imanin da Alƙur'ani ya yi ta'abirin shi, ya yi magana a kan shi, imanin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya yi bayanin shi, ya yi bayanin shi dalla-dalla da yadda yake da abubuwan da suke ƙarfafa shi da sauransu, da duk ayoyi da suka yi bayani a cikin Ƙur'ani akan shi wannan imani ɗin, idan ya shiga cikin zuciya, to shi kenan. A nan abubuwa sai zamanto cewa ma'ana an samu waraka. Kana amirul mu'minina alayhi salam ya qul, Imam Ali alayhi salam yana cewa wallahi, yana cewa na rantse muku da Allah, labna Abi Talib, yake cewa wallahi dan Abi Talib anasa bil mauti min at-tifli, yake cewa ya fi nutsuwa, hankalin shi ya fi kwanciya da mutuwa, min at-tifli bi thadi ummi, fiye da yanda yaro idan ya kama nonon mahaifiyar shi yana sha, ya kake ganin shi? Ana ga har santi suke yi ko? Za ka ga hankalin shi ya kwanta, ya nutsu, hankalin shi gaba ɗaya ya koma gurin. To Imam Ali yake cewa shi yanda ya nutsu da mutuwa har ya fi ɗan jinjiri mai shan nono.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد
wa ali Muhammad.
To shi sa ba za ka yi mamaki ba dangane da irin ayyukan shi. Na'am, Imam Ali imami ne ma'asumi, ko ba gane ba? Imami ne ma'asumi. Kama kafansu wani abu ne wanda ba zai yi ba, amma dai za mu yi ta tawassuli, mu ta ko a ta ƙoƙari mu yaƙi abin da muka iya yaƙa.
Tunda kowa Allah ya yi shi da daidai gwargwadon abin da zai iya yi. Saboda haka sai kowa ya dage ya ga ya yi iya abin da yake iya yi, ya samu abin da ya cancanta da iya ɗaƙan shi da ƙoƙarin shi da zai iya samu. Kaga sai ya zama an tsira ko? A gani? To kaga nan Imam ya faifaye mana menene yake kawo tsoron mutuwa kuma yaya al'amari ɗin yake. To a nan a kulasa shi ne yake cewa inna amalana as-sayyi'a wal hasana, lalle ayyukan mu wanda suke munana da kuma ayyukan mu wanda suke kyawawa, ta'udu ilaina fil hayati dunya, suna komowa zuwa gare mu ne a rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira. Duka ayyukan mu ma'ana sukan dawo zuwa gare mu. Wa qad asharat al ayat ash-sharifa, ayoyi wanda suke masu girma sun yi nuni ila zalika fi qawli ta'ala, dangane da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa wajadu ma amilu hadira. Sai suka, kun ga nan ana magana ne saboda tabbacin magana sai aka kawo a abun a madi, a madi, sigan madi, sigatul madi aka kawo. An riga ma an yi abu, sai suka samu aikin da suka yi a gabansu a halarci. Na ana magana tun kafin mu zo aka yi magana nan ko? Kafin a halicce mu, Qur'ani shekara nawa? To amma ana cewa ne wa wajadu ma amilu hadira, duk ayyukan da suka aikata sai suka same shi gashi nan a gabansu suna ganin shi. To wannan shine ma bayanin da malamai suke na cewa shi aiki din aka mayar da shi jiki. Kamar yadda kake ganin abu da ido ka taɓa shi da hannunka, haka za a mayar maka da shi. Aikin kana ganin shi. Giba kana ganin ta, ga ta nan sunanta giba, kuma kana ganin ta zaka gane wannan giban da na yi ne. Wa iyaz billah. Idan zalunci ne ka zalunci wani, zaka ga zaluncin gashi nan, nau'in zaluncin gashi nan. Idan kaza ne gashi nan, ga kaya nan iri-iri, kamar da yanzu zaka je kasuwa ka siya abu, zaka je ka gansu gasu nan, ko ka je shago ka ga kowanne da sunan shi, sai ka duba ka zaɓa ka ce a bani kaza. To haka zaka ga duk irin aikin da mutum ya yi, kowanne da kalan shi, kuma in ya gan shi zai gane shi. A gani? Wajadu ma amilu hadira. Saboda haka sai ya zama mutane ma'ana za su samu abin da suka aikata gashi nan hadiratan a gabansu. Wannan a cikin suratul Kahfi kenan, aya ta 49. Da kuma faɗin Allah da yake cewa inna ma hiya a'malukum turaddu ilaykum. Abin sani shine inna ma hiya a'malukum, ku sani cewa ayyukanku ne wayanda za a dawo muku da su. Ma'ana duk abin da mutum yake yi a wannan duniyar ya sani, in yayi za a dawo mishi da shi. Saboda haka kaga idan kana so abin da in kana so a dawo maka da shi to kai, in kuma ba ka so a dawo maka da shi ka bar shi. Amma in dai ka yi to zai dawo. Idan ka yi zai dawo. Wannan ba abin tsoro ba ne. Kaga abin da yake faruwa da mu saboda rashin imani, astaghfirullah, shine yanzu saboda Allah zaka je kana sani wanda ko kusa baka so ka taka, kusa wannan baka so ka taka, ko akwai mai sai ya taka kusa, amma sai a ce maka ga wani guri ɗauki adda ka sara, amma in ka sari addan ka sari can hannunka za ka sara, in ka sari can kanka za ka sara, in ka sari can ƙafarka za ka sara. Sai aka baka addan aka ce gashi can, je ka sara ka gani, za ka sara? To amma kuma wajen aikatawa za mu aikata. To wannan abin da ake nufi, wannan shine rashin imani ɗin da ake magana. Saboda shi imani yana hana ka aikata haka ɗin, saboda ka yarda cewa idan ka aikata zai dawo maka, in ka aikata zai dawo maka, saboda haka za ka aikata. Sai aka ce ga bindiga harba can, amma in ka harba za ta dawo ta same ka, duk inda ka samu a jikin abun zai dawo jikinka, za ka harba? Ko kuma a zo a baka kofi a ce maka ga shi guba ne a cikin sha, In ka sha za ka mutu, sai ka sha. Ana muna jin da ba kowa a doron ƙasar nan, amma da yake Allah ya nufin ya jarabce mu, sai ya jarabce mu da abin da muna aikata shi muna jin daɗi. Idan mutum yana saƙo daɗi yake ji, ko ba haka ba ne? Yana jin daɗi, yana aikata saƙo yana jin daɗi, ya zalunci wani yana jin daɗi, ya cuci bayan Allah yana jin daɗi, duk miyagun abubuwa yana jin daɗi a lokacin da yake aikatawa. Alhali wayannan abubuwan duk za su dawo kanshi a matsayin mummunan abu. Yanzu misali idan ka je ka samu kofin siga sai ka zo ka zuba a cikin kofi ko ka juya a cikin kofi ka zuba ruwa ka gauraya, idan kana sha me za ka ji? Ba zaƙi ba ne? Zaƙi ba daɗi a baki? An da za ka samu ɗan ƙaramin yaro ma ka samu zai ɗaɗɗaka ne iya shan shi. To amma ka gaya mu daga baya me zai faru? Fitina. Ka gani? To wannan mishkila ne wanda wannan shine imani. Na sha kotun mana wannan misali ɗin, da yake lokaci ya riga ya tafi. Na sha kotun mana wannan misali ɗin na Imam Qudisa Sirruhu da yake bayarwa, inda yake nuna duk da cewa kun san wani abu da yake faruwa da mutum shine idan masana abin da suke faɗa, menene neurologist ake ce musu ko menene, masana ɗabi'an ƙwaƙwalwa suna cewa a lokacin da mutum, akwai lokutan da idan mutum yana aikata abu to hankalin shi gaba ɗaya, faculty na hankalin shi, ma'ana wani ɓangare na hankalin shi da yake sa shi ya yi tunani, to yana rufewa ne, rufewa yake yi. Shi sa sai ya gama tukunna sai hankalin kuma sai ya dawo. Kamar fushi, kamar sha'awa, suna da wannan mishkila ɗin. Shi sa lokacin da mutum ran shi ya ɓaci, ya hau dokin fushi, to abin da yake faruwa shine faculty hankalin shi yakan rufe na tunani. An gane? Ɓangaren ƙwaƙwalwa da yake sa ka kai tunani, anya wannan abin idan na yi zai yi kyau kuwa, idan fa na aikata kaza kaza zai faru, kai bai kamata na aikata kaza ba, sai gurin ya rufe. Sai fushi, fushin kawai shine wutan fushin. Saboda haka sai mutum ya gama abin da zai yi, sai kuma wancan ɗin sai ya zama ya buɗe. Shi sa kar ma in ka wannan kuma yana yiwuwa, yana faruwa ne a sanadiyyar renon fushi da mutum ya yi ta yi, har fushin ya kai wani mustawan da ya riƙa ya girma ba a kwakwafa shi ba. Haka sha'awa, haka sha'awa ita ma tana da wannan matsala ɗin. A lokacin da mutum ya je yake ɓanta, a lokacin da zai aikata wani abu bisa saɓon Allah na sha'awa, to sai ka ga kawai idon shi ya rufe. Ba idon shi ba ne ya rufe. Kun ga Bahaushe ya yi ta'abiri mai kyau a nan ko? Ba yana cewa idon shi ya rufe ba. To ba idon shi wannan idon ba ne yake rufewa, idon basiran shi wanda take tunani akan abu daidai ne ko ba daidai ba, to ita ne take rufewa. Wannan rufewan idan ta yi sai ya je aikata abin da zai aikata. To a lokacin kuma kaga shi kenan. To amma an riga an tunatar da mu. A gani? An tunatar da mu, kuma wannan tunatarwa ɗin a bisa haƙiƙanin gaskiya tana da gayan muhimmanci ya zamanto cewa mun tunatu. Amma kamar yadda nake gaya mana, shi mutum baya taɓa iya samun iko akan fushin shi da kuma akan sha'awar shi da kuma akan wasu ɗabi'u nashi, sai dole ya tsaya ya zama mai tafakkur, ya zama mai tadabbur, ya zama mai muraƙaba, ya zama mai muhasaba akan kanshi. Kai ne kake gadin kanka, wane ne yake gadin wa? Muraƙaba, waye yake muraƙaba ɗin? Ina tambaya ne. To wa kake muraƙaba? Eh? To wa ya ka rabu biyu ne? Ka rabu biyu ne? Kai ne kuma kana gadin kanka.
Kanka zai iya gadin kanka? Idanka zai iya kallon ƙwayan idanka? A ina zuwa idanka ya kalli ƙwayan idanka, ba fata madubi ba. Ka juya ka kalli ƙwayan idanka, ka kalli ƙwayan idanka, ko ka kalli fuskarka. Wa ya taɓa ganin fuskar shi ba madubi ba? Akwai? To abin da ake ce mana a nan shine, kun ga ba dan lokaci ya ƙure ba, akwai wasu wani abin nan da na so in karanta mana. Wasu 'yan abubuwa ne, ko da ban san ƙarfe nawa muka fara ba, da mun ƙara ko minti 5 ko 10. Wani ƙaulin Imam As-Sadiq ne nake so ya zama na ɗan taɓa mana, wanda kuma yana da gayan muhimmanci. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa nan dangane da kula da kanka kenan, ta yadda za ku lura da irin baiwan da Allah ta'ala ya bamu. Kana da nafs, ko ba ka bane? Kuma kana da a nafs ɗin naka akwai sha'awa, akwai menene, akwai fushi, ko? Abin da ake magana a nan, Allah ya mana baiwa ta yadda idan fushi ya taso, kai hankalinka yana gadin fushi, kuma hankalinka zai iya gane cewa wannan fushi ne kuma ga irin ɗabi'un shi, saboda haka bai kamata in bar shi. Mahaukacinka ne, ko ba mahaukaci ba ne? Za ka bar mahaukacinka da ka san mahaukaci ne ba tare da ka riƙe shi da can ba? Ai sai ka riƙe can ɗin a hannunka. Wannan mahaukaci ne, waccan ita ma sha'awar mahaukaciya ce. Kowace daga cikinsu dole ka tsaya ka waye mai gadin nasu hankali. Wannan hankalin da kake ganin shi shine yake kula da ko menene. Saboda haka duk abin da za ka yi in baka sa shi a ciki ba, to wallahi abin nan sai ya ɓaci. Shi sa bambancinka da mutum, a bambancinka da dabba hankali, hankali. Yanzu misali ka gaya mun, ka ɗauki tinkiyarka, ka mata dukan tsiya, ka nuna mata masara, ka ce kar ta shiga ciki ta ci gonan masara, sai ka sake ta, me zai faru? Saboda ne? Ok. To amma kai sai aka baka dabban a jikinka, kuma aka baka mai kiwon dabba. Tinkiyanka ne za ka hana ta cin gonan mutane, amma kuma wacce take jikinka ba za ka hana ta yin ɓarna ba. Imam Sadiq yana cewa man ra'a qalbahu anil ghafla. Mu lura da wayannan, ina son mu lura da wayansu sifofi ne da Imam Sadiq ya yi magana akai. Duk wanda ya kiyaye zuciyar shi daga gafala. An gane? Ma'ana duk wani abu da zai ɗauke hankali ya zama hankali baya aiki. An gane? Ana yin wani aiki wanda yake na rashin hankali ya zama gafala, ko kuma rashin ambatan Allah ya zama gafala. An gane? Qalbuhu anil ghafla wa nafsuhu nafs an shahwa. An gane ko? Kaga abin da yake magana shine marra'a, duk wanda ya kiyaye kalbuhu zuciyar shi anil ghaflati daga gafala, saboda haka gafala takan bijiro daga zuciya ne. Wa nafsuhu an shahwa, sha'awa tana tasowa daga zuciya ne. Ya kiyaye zuciyar shi daga menene? Nafsin shi daga sha'awa. Wa aqluhu anil jahl, sannan ya kiyaye hankalin shi daga jahilci. Faqad dakhala fi diwanil mutanabbihin, wannan ya samu kanshi a cikin diwani. Ne diwani? List na wayanda suke faɗakakku. Mutumin da ya faɗaka, ya farka, idan shi ya buɗe, ya san ba bacci yake yi ba, to wayannan abubuwan ya kamata ya kiyaye su. Abubuwa nawa ya kawo? Qalbuhu anil ghafla, nafsuhu anil shahwa, wa aqluhu anil jahli. Kiyaye zuciya daga gafala, kiyaye nafs daga sha'awa, kiyaye hankali daga jahilci. Uku ko? Faqad dakala fi diwanin muntabihin, wayanda suka faɗaka. Thumma, sannan mu lura da wayannan abubuwan su kuma. Sannan marra'a ilmuhu anil hawa. Wayannan guda uku na farko da su aka halicce ka. Haka ne? Akwai wanda kowa ya halicce shi da mene? Da zuciya ko?
Halicce shi da mene kuma? Da nafs. An halicce shi da mene? Da sha'awa. Wayannan da halittanka aka yi da su. Sannan yake cewa man ra'a ilmuhu anil hawa, duk wanda ya kiyaye ilimin shi daga son zuciya. Kaga za ka iya yin karatun kai ilimin, amma son zuciya sai zo ya shiga. To shi ilimi, duk wanda ya kiyaye ilimin shi daga son zuciya, wa dinuhu anil biɗa, kuma ya kiyaye addinin shi daga biɗa, ma'ana shigo da abubuwan da ba addinin ba misali, wa maluhu anil haram, kuma ya kiyaye dukiyar shi daga haram, fa huwa min jumlati salihin. To wannan yana daga cikin jumlan salihan mutane. An lura? Kun ga wayannan wasu abubuwa ne guda uku da muna samun su ne a nan duniya ne. Haka ne? Sannan yake ta ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ka ji asalin hadisi ko? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi da musulma. Imam Sadiq sai ya ce wa huwa ilmun nafs. Wa huwa madha? Ilmun nafs. Domin idan kana da ilimi na nafs ɗinka, ka san nafs ɗinka, to ko sallah za ka yi, za ka ga wannan sallar za ka yi ta ne a sallah ta sosai, saboda ba za ka bari wayannan ilmukan da wayannan abubuwan da Imam Sadiq ya kawo mana a saman nan da muka kasa a cikin wannan hadisi, suna daga cikin abubuwan da ya kamata ka sani dangane da nafsinka. Wajibi ne ka san wayannan abubuwa ɗin, saboda idan ka san su za su taimaka maka wajen mene? Wajen yin addinin ka yadda ya kamata. Nafs ɗinka bata cutar da kai ba, duka wayannan abubuwan da ba za su zamanto sun cutar da kai ba. Ka gani? To shine yake cewa wa huwa ilmun nafs, fa yajibu an yakuna nafsul mu'min, ya ce wajibi ne nafs na mu'mini ta kasance ala kulli halin, a cikin kowane irin hali, fi shukurin, a cikin godiya. Uzran ala ma'ana anna qabla an anna qabla fa faddala wa in radda fa adala. Yawa abin da yake cewa a nan shine yake cewa kullu halin ta zama tana cikin godiya ne, fi shukuri, bisa uzuri akan ma'ana idan an karɓe shi to ya fifita, idan aka mayar to an mishi adalci. Wata ɗali'ul hurumat, wata ɗali'ul harakat at-ta'at, sannan ya zama cewa yana kallon duk wani mammotsawa na ɗa'a. Wannan kaga mutum zai dinga muraƙaban kanshi kanan bi tawfiq, da tawfiqi da dacewa. Wa tutali'u sukun alal ma'asi bil ismati wal qawam. Nan abin da yake magana a nan shine wa tutali'ul harakati da'at bi tawfiq, ya dinga kallon duk wani abu da yayi na motsi na samun da'a da ya iya dacewa da shi, sai mayar ya ce Allah ne ya datar da ni na samu wannan. Wa tutali'u sukun anil ma'asi bil isma wa qawam. Idan kuma mutum ya ga ya iya kamewa bai fada cikin sabon Allah ba, nan ma sai ya gode ma Allah cewa Allah ta'ala ne ya kame shi. Ina fata an gane. An lura ko? Allah ta'ala ne ya sa shi wannan kamewa din da sauransu. Tunda kaga a cikin abu biyu ne, akwai shiru na gafala, akwai kuma motsi na saɓon Allah, ko ba haka ba ne? To duka wayannan abubuwan guda biyu, ya zama motsinka da shirinka suna nan, wanda wannan kamar yadda nake gaya mana babu lokaci sosai balle mu ce za mu yi bayani, lokaci ya riga ƙure. Shine mu dinga ƙoƙari muna samu, kun ga salloli, shi sa me yasa aka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar? Lalle sallah tana hana alfasha da aikin munkari. Musulmi ba sa sallah ne? Me yasa aiki mara kyau yayi yawa? Wace irin sallah kenan ake? Kaga nan Cewa ne sallan anya sallan ta ansa sunan sallarta. Idan sallah ta ansa sunan sallah, ba za ta baka kai sabo. Babu yadda za a yi ka saba ma Allah. In sallar ka ta ansa sunan sallah, sallar da take cike da tafakkuri, kuma ka san me kake yi, kuma a lokacin da kake sallar kana jin kana munajati da Ubangijinka ne kafin tsakanin azahar da la'asar. In kai azahar mai ƙarfi karɓaɓɓiya, to babu yadda za ka saba ma Allah kafin la'asar, sai dai wani kuskure. Idan kai la'asar nan ma za ka ga in ma wani saɓo ya zo zai girma maka, tasirin sallar zai hana shi. Haka nan, haka nan, haka nan. Balle ka zo ka yi magariba da ishe, ka zo ka yi ka kwanta, kila ka yi bacci, ka tashi ka ɗan yi sallolinka na dare na nafilfili, wanda su ma kaga ƙarin ƙarfafawa ne ko? Tunda su ma suna ƙara haskaka zuciya, su haska ruhinka. Sannan ka zo ka yi sallar asuba. Idan ka yi sallar asuba ɗinka, ga ƴan azkar ɗinka ka yi, sannan ka fita ka je ka saba ma Allah. Eh? To inna salata tana anil fashai wal munkar, sallah ce da take cike da tafakkuri, saboda akwai wayanda su suna ganin rayuwarsu tana yin kyau ta hanyar wani abu da suke kiran shi meditation. An gane ko? Shi meditation ɗin nan wani lokaci ne da mutum yake zama ya yi tafakkuri a kan shi. Na san akwai shi, akwai ɓangaren shi a cikin addini, amma sallah lokaci biyar, babu wata al'umma da Allah ta'ala ya azurta su da abu mai tsada irin sallah. Abin da yake gyara ruhi, ya tsarkake shi, ya tsaftace shi, kuma ya sa rayuwar mutum, ya sa ƙwaƙwalwanka ta yi kaifi, ya sa sha'awarka ta zama ba mahaukaciya ba da fushinka, kamar sallah. Ina fata an lura. To wannan dai insha Allah zai zama mun takaita a nan da yan waɗannan kalmomi. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ma salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد